Domin jin irin nasarori da kuma ƙalubale da kuma gwagwarmayar da suke fuskanta a cikin wannan sana'a ta dambe. Kamar yadda kuke gani, yau dai muna cikin garin Sakkwato, kuma mun yi sa'a yau mun yi babban kamu. Muna tare da ɗan tashen Sakkwato, yadda aka yi mai lakani yanzu, ko ɗan tashen Gurmaɗa, duk yadda ka ce daidai ne. Amma kuma Hausawa sun ce waƙa ga bakin mai ita ta yi daɗi. Bari in bashi ya gabatar da kai ne da kai ne, ku ji ko tare da wa muke. Tare da wa muke cikin shiri?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna tare da Bahagon Umaru.
Ta, kuna tare da Bahagon Umaru. Bahagon Umaru, ya Sakkwato, ya wasa, ya harkoki?
Wallahi Sokoto alhamdulillah.
Ta.
Sa kuma mun gode Allah.
Bari mu fara da inda muka fara da kowa. Ba mu takaitaccen tarihin ka, kai dan wane gari ne, wace jiha, sannan wane ɓangare ka buga ma?
Ni ɗan Kebbi ne.
Na'am.
Kuma ɗan Koko Besse.
Koko Besse. Da kuma kana buga ma wane ɓangare? Jamus kake ko kudu?
Ina buga Ina buga wa Gurmaɗa ne.
Kana buga ma Gurmaɗa. To, akwai sunan da aka kiranka da shi, Bahagon Umaru, wanda mutane sun kasa tantance wani Umaru ne. Shin wancan Bahagon Umaru kake, ko wani Umarun ne daban, ko kuma kai kai ne Umarun?
A wani Umaru ne.
Na'am. Tun da kaga akwai Bahagon Umarun tun ga kawa ka ce mai?
Eh.
Wannan gajeren na wanda kun ma taɓa zama da shi nan cikin Sokoto.
Eh, mun taɓa.
Bai daɗe ba ya tafiya. To Umaru guda ne kuka biyarin, ko shi Umarun da yaka daban, naka Umaru daban?
Shi Umarun Tungan Kawo ne.
Na'am.
Sunan Umaru ne.
Ta. Bahagon Umaru, ga kiyasi kana shekara nawa yanzu ga?
Yanzu dai ƙila iya shi ina shekara 22.
Shekara 22. Ne ka ansa kanka matashin dambe. To bari mu duba. Shi dambe wasu gado suka yi. Wasu a kwaɗai ka kai su. Wasu gori aka yi musu, a yi musu faɗi a ce ga kowa ga warinka suna yi. Wasu akwai dai kowa sula da dalilin da ka sa ya kama dambe. Amma su Gurmaɗa ma sun ce dambe gare su ma gado ne, dole ne, cilas ne. Kai ya damben gare ka, cilas ne, gado ne, ko kuma a'a kai ma dai kwaɗe ya kai ka ko wani abu?
A ni gado ne gaskiya. Ni saboda lokacin da muna dambe wa junanmu Gurmaɗa da Gurmaɗa. Yaran gidanmu kowa ba kowa ka dambe ba.
Na'am.
Sai in na zo aka yi ta wajen dambe, sai babana ya ce ka yi dambe wa, ka matsa ka yi dambe. In an ce an dawo, sai babana ya tambaye ni ka yi dambe, in ce a'a, tsoro gare ka. Sai ya kama faɗa tsoro gare ka, ba ka iya dambe, zuwa ɗaya ka kai.
Da haka nan ka fara dambe?
Da haka nan na fara dambe.
Kamar gadon kai da kai ɓangaren mahaifi ko ƙanin mahaifi ko wan mahaifi ko kuma wanda ya yi ka shi ya yi?
Ni babana ya yi dambe gaskiya.
So amma misali irin na hita ɗin nan na ko na gida na yi?
Irin can na Gurmaɗa ɗin nan.
Gurmaɗa da Gurmaɗa. To.
Gurmaɗa da Gurmaɗa.
Ainihi wa an mai gidanka ga dambe wanda ya koya ma dambe?
Kamar wanda ya koya min dambe.
Eh, wanda i da sulati misali kamar shi ya fara jan kai ɗan nunnuna ma ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi.
Shi ne wani yaro ana ce mishi Autan Fitalwa. Da Eh, da Shagon Jango.
Autan Fatalwa.
Abokina.
Shi dai Shagon Jango shi ya fara, shi ya koya ma dambe?
Wallahi lokacin da ana dambe garinmu.
Na'am.
In suka zo, na dawo da Legas lokacin ban dambe, na dawo da Legas na iske ana dambe garinmu. Sai na ce musu kai ni wallahi dambe na ban sha'awa. Wai ku daga haka kuka ci abinci a dambe? Ku ce min eh. In ce gaskiya ina sha'awar dambe. Shikenan daga haka nan sai Autan Fitalwa ɗin da ya ɗauke ni mun ka hari gare su, an mai da dambe gare su. Muka je gare su na yi sati 2 na dawo gida. Da nan ma ana min waɗa kai mama ta na waɗi ita ba ta so ina dambe. Ce mata to ta yi haƙuri. Ta dai taya mu da addu'a. Kawai shikenan dambe ta shiga rayuwata.
Shi Shagon Jango ainihin garin ku guda ko maƙwabtaka ko kuma a'a gaman jini ne kawai?
Gaskiya ba garinmu guda ba, amma dai waje guda, a garinmu guda, dun garinmu duka ba da nisa.
Ok, ba ku da nisa tsakanin ku.
Ba mu da nisa.
To, ka san komi ainihin a sanda mutum yana da wata jarumta, to sai ya yi wani dambe da kai zai hissai, ko ya buge wani ɗan tashe, ko ya yi dai wani abu wanda zai sa a fara cewa aka yaron can yana da dambe. Kai ina sunan ka ya ɗan fara hita?
Gaskiya Ibadan.
To ba mu zuwa Ibadan yanzu, bari mu tsaya gida.
Akwai 'yan damben Gurmaɗa waɗanda sun kai hici. Da Allah warinku ana damben gida da gida kamar su so sharuwa a kan tsare, kaga sun yi ta yi da su Bahagon Alika Oje da sauransu. Cikin waɗanda da duniya ta sani ka yi dambe da wasu?
Gaskiya Babu wanda na yi dambe da shi gaskiya.
Damben gida. Baka daɗe gida ba ka wuce Ibadan?
A na daɗe gida.
Kana damben gida?
Ko da na daɗe gida ina dambe, ba wai yawan dambe nan nake yi.
To shi Shagon Jango da sun ka zo, ka taɓa dambe da shi?
To ai garin mu suka zauna.
To wane gari ya ba ana maci gari da gari ba?
Ana yi.
Kuna yi da garin su?
Gaskiya ba mu yi.
To gaba ɗaya cikin garuruwan da kuka yi da su, su waɗanne gari sun kai baku wahala?
To Gaskiya 'yan tahon nan wasu yara ne.
Cikin wannan yanki. Su 'yan taho?
Eh.
Taho, 'yan su Dogon Taho?
Eh.
Ka san shi?
A na san shi.
Kun taɓa yi da shi shi?
Mun taɓa dambe da shi. Na ma taɓa buge wani yaro na da ana ce mai shago wannan shago ma ba su.
Don na ji ana Dogon Taho, ni dai ban taɓa gani ne ba. An ce min ya buge Musan Gilange. Shi ma suna ne ya fara hita amma ya koma gida ya ƙi zuwa. To bari mu je Ibadan. Mi asala zuwan ka Ibadan? Wajja ka kai zuwa Ibadan?
Lokacin ina gida sai muka haɗu da Shagon Jango Gara Tuga. Sai ce min Ibadan abin da ya yi Makwa. Ce mai kaf amma wallahi ina son dai in yi can. Amma dai in gani ya dambe nan.
Na'am.
Kawai daga nan muka wuce, na wuce Makwa. Ina zuwa Makwa. Sati na biyu ne Makwa. Na yi dambe da Ƙaya ba kisa. Na yi dambe da Aljanin Dirago ba kisa. Daga nan na wuce muka je abin nan.
To, a tambayar da ma zan yi ma ka ma riga ka bani ansa ma kafin ka tambaye ka. Don dama ai mazaunan makwaɗin dama ƙaya cale da Aljanin Dragon din suna ka riƙe makwada masu su daɗe suna tashi. Ka dai dambe da su babu kisa.
Gaskiya ba kisa.
Sai ka to daga nan sai ka wuce ina?
Daga nan sai na wuce Ibadan.
To, su ka isko Ibadan?
Na cimma su Garkuwan Goje. Su Jiniyo Ramadan lokaci yana mai ƙarfin balangada. Su ya bana. Can su Bahagon Ramadan duk can dai na cin musu.
To mu bi su guda guda, da wanda ka faɗi ƙarshe da shi zan fara. Shi Bahagon Ramadan kuna dambe da shi?
Muna dambe.
Damben ku ya taɓa kisa?
Gaskiya bai taɓa ba.
Shi Bahagon Ramadan dai kallon da aka yi maka da shi ma an aka gan kuma sai a ce ma kila ba ku taɓa dambe da shi.
Wallahi mun taɓa dambe.
Babu kisa damben ku. To magana wanda mutane a inda an ka hita kwakiya ana takaddama kullum an ka haɗu gidan dambe sai an yi ta kai ne da kai da Jiniyo Ramadan. Mun yi hirar da Jiniyo Ramadan ya ce kisa uku ya ma kai mai biyu, amma kana ɗaga mai huɗu duk inda kai ka haɗu da shi. Shi yana mamakin ma ina kai mai kisa. Kai kuma ka dage ka ce kisa huɗu kai mai. To yadda ne kai shi ga bango, tsakaninka da Allah ka raba mana wa gaddama, kisa nawa da nawa a tsakaninka da Jiniyo? Ko kana yi mai dai ne don ya baka dambe?
Gaskiya ba haka ba ne. Tsakanin da Allah da Annabi kisa huɗu ne mai, amma sai dai kisa huɗu ɗin da ne mai ɗaya. Ka san ɗan dambe ko ya buge ka ko ba ba da kisa ba, shi ya riga da ya buge ka.
Na'am.
Lokacin nan na bugai ga ciki ya ce ya haɗu nan ne bugu ga ƙara bugu ne. Aka ce ba kisa.
Ta.
To amma kisa huɗu na yi mai, in ba da wannan ba gaskiya kisa uku na yi mai.
Kisa uku kai mai. Kuma duk cikin nan Ibadan?
Duk cikin Ibadan.
To shi kuma nawa ya ma?
Shi gaskiya ya min kisa biyu. Kisa biyu.
Kai biyu ka sani. Kenan kuna 2 da 3.
Biyu.
2 da 3 ya ce ai guda ba kisa ba ne, shi kai ne yana dai sawa kawai saboda ya sai ya buge shi ya wani. Amma duk ɓarawon da aka kama ba shi ya ɓarawo ba. Duk kisan da ba a ba da ba ga dambe ba kisa ba ne, ka ba kawo mana confusion shan su. Bahago Umaru, in kun ka haɗu da Jiniyo Ramadan ko yaushe, duk baƙon da za a yi babu wanda haka takura maka kamar Jiniyo Ramadan. Shi ko da dai ko cikin kayan gida yake ka gani sai ka kama mesa.
Gaskiya abu ɗaya ne abin da ya sa.
Misa.
Buge Bahagon Zayyanu dai.
To ai sai ka iya buge Bahagon Zayyanu, na ga ma ka yi ƙoƙari ka hana damben kamar ka yi kuka dai kamar ka san abin da zai faru.
Wallahi.
Dama kana jin tsoron ya buge Bahagon Zayyanu ne ko me?
Eh, gaskiya ina jin tsoron ya buge shi.
Sanin da kai mai ka san yana da ƙarfin buge Bahagon Zayyanu kenan.
Ya yana mai ƙarfi ne wallahi. Gaskiya yana da ƙarfi.
To duk son da aka yi koyi damben kamar Sokoto, damben nan so guda an kai shi Sokoto. Tak. Kun yi dambe, kun yi dambe mai kyau. Dama damben ku haka ne yake ba kaca kaca kullum haka aka dambe?
Wallahi in ka ga muna dambe da mugun dambe muke yi shi.
Wallahi duk ko a Ibadan shi ɗaya ka tsayi mu yi dambe a wahala. Har a kama kuwa a gidan dambe.
To, bancin Junior Ramadan, takwara ne shi a Garkuwar Goje. Garkuwar Gojen nan shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ma Jamus in an ka ce ƙirga mutum biyat. To in ka ce Ali, ka ce Alasan, ka ce Junior, sai a ce sai Garkuwar Goje. Shi dambe ya taɓa haɗa ku da shi?
Ya taɓa haɗa mu gaskiya, mun yi dambe da shi.
Ko kisa ya taɓa shiga tsakaninku?
Eh, kowa ya buge wani. Ni na mai kisa uku, shi ya min kisa uku.
3 da 3 da kake da Garkuwar Goje?
3 da 3 muke da shi.
Shi Garkuwar Goje. To, bancin Garkuwar Goje cikin Jamus akwai ai matasa kuma akwai manya masu zama Ibadan. Akwai wani wanda aka ce ma Bahagon Dogon Bodinga. Ka bi ta kai ne ko ya bi ta kanka?
A gaskiya lokacin da na buge Junior nan su Garkuwar Goje ɗin nan, aka matsa min in dambe da shi, nace kai, gaskiya ga lokacin bai yi mai.
Na'am.
Lokacin bai yi mai sai yi ko ta takura min. In yi ta batu ne akan bai yi mai, bai yi ƙarfi ne ba lokacin. Ana nan zai je Ogere, ko da ya dawo Ogere ya zo yanzu ka ya kama ni, nace ina. Muka taho. Muna tuwa muka yi tare. Na faɗi ya tohi ko sama gare ya faɗi ya haye.
Kowa babu wanda ya canye bugun wani.
Kowa babu wanda ya canye wani.
Na'am. Daga nan to kun sake yi ka ko ce aka yi ka bari, shi ma ya ce ya bari.
Daga nan ba mu koma dambe ba.
Sai ya ce shi ma ya bari ka bar dambe da kai.
Ba mu koma dambe ba gaskiya, daga nan ba mu koma dambe da shi ba.
To, bancin shi akwai Salaka Bahagon ɗan Najeriya, shi ma yana zama Alaba, yana zama nan Ibadan in ta kama. Dambe ya taɓa haɗa ku da shi Salaka Bahagon ɗan Najeriya?
Dambe ya haɗa mu gaskiya, dambe mu biyu da shi.
To ya dambe ya kaya?
Gaskiya ya buge ni.
Kisa guda ko kisa biyu?
Kisa guda ya min nan a Ibadan. Duk Ibadan dai muka yi damben da shi, dambe biyu. Damben koyi.
Ka nemi fansa?
Gaskiya ba mu koma haɗuwa da shi ba.
Koma haɗuwa da shi.
Lokacin sai festival da muka je, kuma kaga festival ba ta haɗu mu ba.
Gaskiya ne. To ka mu baro Ibadan, akwai wasu 'yan damben na nan na masu zuwa can. Ba magana canza mu yi ba ta nan ba. Ka gane? Akwai Bahagon Shagon Shago. Akwai Fatalwa Autan Mamman. Akwai Dogon Alasa. Duka sun ce min sun sha isko ka Ibadan. Sun ka taɓa dambe da su can?
Gaskiya ban taɓa dambe da Dogon Alasa can ba. Shi dai ya yi dambe dai da Shagon Jango lokacin.
Shi Dogon Alasa. Wani na ya mai haƙarƙari ya dawo gida. An ce min ya te, ya ce min ya te can wani ya yi mai wasu haƙarƙari dai rigya-rigya an ka dawo da shi gida.
Dambe ne da Shagon Jango lokacin.
To Shagon Jango na yi mai wannan aiki. To, shi Fatalwa Autan Mamman yana nan gudan nan wanda ka yawo tare da sunan loko da shi ma.
Fatalwa, auki, aljani.
Eh, aljani ne ka so in ce, aljani Autan Mamman.
Gaskiya ba mu taɓa dambe da aljani ba. Lokacin ko yana dambe da Shagon Jango ko Bahagon Zayyanu, amma ni ko na kama shi gaskiya ya ce bai dambe da ni.
Sai ya ce bai dambe da kai.
Shi ba taɓa dambe ba.
Shi aljanin Autan Mamman. Eh, yana dambe da Shagon Jango. Ba dai da yake ni ban san damben su ko ya taɓa kisa ba tsakanin su. Amma ka san Shagon Jango maciyaci na, in ka ji duk wanda ya ce ma, an ka ce ma ya buge, ya buge. To, ainihin dai a san ka, duniya ta san ka sosai sosai. Kamar Sakkwato na da ka shigo. To amma akwai wani labarin wani abu da ya faru da kai Sakkwato kafin ma ka fara damben a san ko kai waye. An ce ka zo bakin gate da kai da mai gidan dambe akwai abin da ya haɗa ku. Ba mu labari, mi na na yawa, mi yayi ma, mi kai mai.
Gaskiya ina zuwa, na zo da bagina da wani ana ce mai Dogo Umaru. Mun zo bakin gate, in shiga gate, sai ya tare ni ya ce wallahi ban shiga. Ba ɗan dambe nake ba.
To.
Ce mai wallahi dambe nake, ya ce wallahi ƙarya ne, in ba shi kuɗi in shiga, in ko ban ba shi in koma waɗi. Na cire kuɗi na ba shi na shiga. Na shiga gidan dambe.
Kuma ya anshi kuɗinka?
Eh, ya anshi.
Ya mai san ma abinka?
A bai mai su abin ba, sai da ya je ya ga na yi dambe biyu. Sai ya ce, a'a, shi lallai ɗan dambe ne.
Don lallai ko da ka taho ni ba ni gari, ina Abuja dai, an ta bani labari wani ya taho an tare shi bakin girga kuma ya yi dambe biyu ɗaya rana. To, shigowa ka Sakkwato, yara matasan 'yan dambe ba su san ka ba, ba su san halinka ba. Kai kuma Allah ya baka sa'a su lokacin kayan su gano ko kai awa.
Kuma bai da kwaramniya da yanzu ba.
Eh, lokacin da ka zo ba ka ai kwaramniya ce sai da Jiniyo Ramadan ya tuwa haka shi na da kwaramniya. Don nan su a tira da kaga ita dai. Da wa ka fara dambe Sokoto?
Gaskiya da wani yana nan ana ce mai Dogo Autan Mamman, wani dogo na nan.
Autan Mamman kenan.
Eh, wani dogo na nan dai.
To tsaya, shi ɗan Hajiya mai kankana Hausa ce ba ka buge kai ko ya hankai? Don na ga kamar shi ka fara shanyawa.
A'a.
Ko?
Dogon Autan Mamman mai haƙorin nan.
To Zamani? Wai da Zamani ka fara dambe?
Zamani na fara dambe.
Dambe ko ya kisa da Zamani?
Eh, kisa ba. Tun yana towa, yana towa ya gani ni cikin mutane ɗaya ya ga baƙo ya zo ya kama ni.
Ta.
Ina cin mai sai ɗaya hannu, yana hannu ya ce gaskiya in walwale hannuna.
Na'am.
Bai.
Shikenan kuma bai.
Shikenan, sannan Faisal ya kama ni. Faisal ɗin Dogon Auta.
Na gane Faisal.
Shi ma muka yi dambe, ina ɗaure ya hita da gudu.
Shi ma ya ƙi dawowa.
Ba a dawo damben nan ba.
Za mu kai maganar bugun cikin nan, amma yanzu bari mu fara magana kan 'yan damben da ka yi dambe da su Sokoto wanda ga kansu sunan ka ya fita. Kama ina ganin wa ka fara bugewa Sokoto ta buwarka?
Gaskiya wanda na fara bugewa Dogon Messi, shi na fara bugewa fes.
Ya faɗi?
Ya faɗi.
A'a.
Anya.
Zamani Bahagon na Aliyu.
Ba an sa ku damben gasa ba kun yi dambe da Zamani Bahagon ɗan Aliyu?
Zamani Bahagon ɗan Aliyu.
Tun da zamanin biyu ne.
Eh.
Akwai Bahago, akwai Badani.
Zamani Bahagon ɗan Ali gaskiya shi na fara bugewa.
Yawwa.
Damben mashin.
Damben mashin shi ka fara bugewa.
Shi na fara bugewa.
Ta. Shi ɗan Hajiya ya an kai, ni na ga kamar ɗan Hajiya fa ka fara kashi garin gaba, ba hawa Zamani ba.
Zamani ne na fara bugewa.
Ɗan Hajiya ya an kai, me haɗa ku dambe da ɗan Hajiya? Tunda shi ɗan Hajiya dai kankana ya kase suwa. Shi ya kama ka ko kai ka kama ɗan Hajiya, ka gane shi dai ka ɗauka ɗan dambe na?
A shi ya kama ni, shi ya.